Aku mai bakin magana ne.
Yau ba shi kaɗai bane, tare da mutane.
Hannuna akwai wasika.
Gurin shugaban kasa za mu mika ne.
Cikinmu ni ne speaker.
Yi abin da ka saba, ɗauki saƙon ka mika.
Ba mika saƙon ba yayi, sai mun aika, domin na ga tare da shi da wayansu mutane da ke toshe yadda zai san me ke damun mutane. Mugwayen fadawa idan duniya ne, sai kun mutu ne ma sannan za a kara birane. Ko za ku tafi da kuɗi lahira ne? In ba haka ba, menene ribar cutar mutane? Shugaban kasa, wannan aikin ka ne. In mutum ɗaya ya cutu a ƙasa, silar ka ne, domin kai ka ce mana mu zaɓe ka. In ka ci zaɓe, talakan kasa zai daina kuka. Talaka har kuɗaɗen kamfen suka baka. Uba yakan yi gaba da dansa idan ya kika. Ka ci zaɓe, muka fito maka barka. Garin murnar ka ci ne wani ya kashe mun kaka. Duk da haka mamana tana son ka. Ka san me yasa sare da talaka yake maka? Karo na biyu muka kara zaɓen ka, saboda har yanzu kyakkyawan zato muke maka. Amma shugaba, cikin garin ka yan ta'adda na bin mutane gidaje su yanka. In na tuna abun yakan sa ni kuka. Wai yaushe ne talakan kasa ta zai sai da fika? Talaka bai san ana mulkarsa ba. Cisha lafiya ba ta ishe shi ba. Ruwa, titi, wuta bai kwalla Faransa ba. A ciran ma kuma bai tsira da nasa ba. Muna so mu kwana gidajenmu, babu hali, tsoro ya kame mu, domin ranar gaban idanunmu suka lalata kanne, suka kace yan uwanmu. Yaya ake so mu yi da ranmu? Burin mu tsare rai dukiyarmu. Roko muke yi, idan mun yi laifi a yafe mu. Sako daga yaya zuwa gun ubanmu, don Allah dan Annabi taimake mu, a taimake mu, don Allah a taimake mu.